Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wani attajiri a nan Kano ya ƙudura aniyar ɗaukar tsauraran matakai a kan surukansa, bisa yadda ya ce sun laɓaɓa sun ɗaura wa ‘yarsa aure ba tare da saninsa ba. Malamai kuma a waje guda sun ce wancan aure ɓatacce ne, matuƙar ba an koma an gyara ba. Yayin da yawancin mutane ke ƙalubalantar ɗan ƙwallon nan Cristiano Ronaldo tsakaninsa da Messi, budurwarsa ta ce ana yi masa cane saboda matsayinsa da yake ɗauka na ƙaunar addinin Musulunci da kuma ƙyamar ayyukan 'yan luwaɗi da maɗigo. Ɗaliban jami'ar kimiyya ta Wudil sun ce sun shiga uku suna neman lalacewa, don kuwa sun yi karatu sun kammala, amma shekaru kusan 2 an kasa ba su shahadar kammala digiri, balle su tafi bautar ƙasa. Su kuma malamai magada annabawa kira suka yi da a duba batun cunkoson gidajen yari inda ake tattare waɗanda aka yankewa hukuncin kisa a kasa zartar da hukunci. Kaɗan kenan daga cikin kunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya kunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Rashin zartar da hukunci ga waɗanda aka yi wa hukuncin na zaman wata babbar barazana ga zaman lafiya da walwala a jihar Kano. Shekara da shekaru gwamnoni na kasa sanya hannu wajen zartar da hukuncin kisa, sai dai mutum ya yi ta zama cikin wani yanayi na ruɗani. Wannan ya sa yanzu idan aka leƙa gidajen yara a jihar nan, za ka yi ta ganin tarin mutane da ke zaman tsammanin zartar da hukuncin kisa, wanda gwamna kawai ake jira ya rattaba hannu a kashe su. To amma hukumar lura da gidajen tarbiyya da gyaran hali ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce yanzu haka fa ta samo wata doka a section 12 na sabuwar dokar gidajen tarbiyya da gyaran hali, wacce ta ba su damar cewar tun da dai gwamnoni ba sa saka hannu, to daga yanzu duk wanda aka yi wa hukuncin kisa kuma ya shekara 10 ba a zartar masa ba, to akwai hanyar da za a mayar da hukuncin zuwa ɗaurin rai da rai. SC Musbahu Lawal Kofar Nasarawa, mai magana da yawun hukumar, ya bayyana cewar su da kansu suna takaicin yadda ake samun karuwar masu jiran hukunci, don haka ne ma suka yi fafutuka wajen nemo wannan doka.
Duk mutumin da aka yi masa hukuncin kisa ya tafi kotun ɗaukar ƙara ta farko, ya tafi kotu ta biyu, har zuwa Supreme Court, wato Supreme Court ta tabbatar da wannan laifi nashi, an tabbatar da wannan laifi nashi, ya shekara 10 ba a zartar masa da wannan hukunci ba, gwamna ko shugaban ƙasa ba sa hannu ba, to hukumar mu tana damar da za ta ba miƙa wa chief joji na wannan jiha sunan wannan mutumin, shi kuma zai sauke shi daga wannan hukuncin kisan kai zuwa ɗaurin rai da rai. An samar da wannan doka ne domin a samar da sauƙi ga aikace-aikacenmu da muke.
Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa malamin addinin Musulunci ne a Kano, ya bayyana cewar Musulunci bai lamunci a ringa yin lele gaji ba wajen zartar da haddi ga waɗanda aka zartar da hukuncin kisa.
Duk irin waɗannan abubuwa suna nan ba a yanke musu hukuncin ba, ba a kuma sallame su ba, kuma suna ta zaman shekaru. To irin waɗannan abubuwa yana cin abin da yake kawo tarnaƙi, yake kawo rashin zaman lafiya a ƙasa, kuma yake kawo aita maimaita laifuffuka. Wannan yana cin abin da zai sa masu sha'awar yin haka su ci gaba da yi. Domin mutane sun ga in sun yi ma, lauyoyi za su gaya musu ga iya abin da za a yi muku, kuma a ƙarshe akwai wanda ya irin wannan laifin naka yana nan ya fi shekara 20 ba a yi masa komai ba, kuma ƙarshe za a iya sa shi a yi masa afuwa ma. Wanda a shari'ar musulunci idan aka riga aka zartawa da mutum hukunci, in dai ba wani kuskure aka gano a hukuncin ba, ba wani mutum a duniya da ya isa ya canza wannan hukuncin.
Malam Aminu Ibrahim Daurawa kenan, babban malami mai wa'azi a Kano. To yanzu kuwa sai batun wata cakwakiya da malamai ke cewar an yi gini da tubalin toka, kuma dole ne a wakabce amarya. Don ko wani attajiri ne a nan Kano ya koka bisa yadda ya ce alamomin tashin alkiyama sun fara bayyana. Domin ku ya ce yana zaune sai kawai guda ya jiyo cewar an ɗaura wa ‘yarsa ta cikinsa aure. Alhaji Muhammad ya ce sun rabu da matarsa uwar ‘ya'yansa Rashida Musa Usman Garko. Ya ce a rabuwan ma akwai wasu abubuwa na tashin hankali da ban tsoro, amma a jingine su watakila ko sai a gaba. Ya ce bayan sun rabu kawai sai ya ji labarin za a ɗaura wa ‘yarsa aure da wani da ke da alaƙar jini da matar tasa. Don haka ya ce bai amince ba, a bashi lokaci ya yi istihara. Ya ce daga bisani ne kuma suka yi ƙararsa kan cewa lallai sai fa an ɗaura wannan ‘ya tasa aure. Amma ana tsakar shari'a ne kuma sai suka ce sun janye da wancan saurayi, har ma an bugo katin gayyata.
Nan ma dai ya ce ya rubuta takarda ta hannun lauyansa aka aika masallacin Ƙofar Mata, inda shi ma ganin takardar limamin yake amincewa, tunda ya san cewar ɗaura wa yarinya aure babu izinin mahaifi ba daidai ba ne. To amma kwaɓan ji shi kawai sai ya ji cewar an ma ɗaura wannan aure, ya kuma yi bincike ya gano cewar ai aikin gama ya gama. A saboda haka ne ma ya ce bai lamunci wannan cin fuska ba. Don haka ne ma ya ƙudura aniyar tafiya kotu domin lalle a wakabci amarya. Tunda dai an yi aure babu waliyi, kuma shi waliyi a yi rukuni ne daga rukunan aure a musulunci. To akan wannan ƙorafi na tuntuɓi ƙanin kakan amarya, Baba Husaini Garko, sai dai ya ce ya san dai an ɗaura aure, amma fa ba shi ne ɗaura auren ba, ba kuma shi ne waliyin ba, sai dai a tambayi ɗan uwansa, wato dai mahaifin mahaifiyar yarinyar, wato dai Alhaji Musa Usman Garko. Sai dai duk wani yunƙuri na samunsa a wannan gabar dai ya ci tura. Amma masu sauraro, za mu jingine batun nasa sai ko a shirinmu na gaba idan Allah ya yi shi ma sai mu ji hanzarinsa akan wannan batu. Don haka ba za a yi saurin rufe maganar ba. To amma kafin nan mun taɓa alli da al'ulama magada annabawa don jin shin meye matsayin wannan aure a mahangar addinin musulunci. Dr. Muhammad Nazifi Inuwa babban malami ne mai fatawa a jihar Kano, ya ce babu aure sai da waliyi, kuma uba ne waliyi ko kuma idan ya wakilta wani. Don haka wannan aure a wakabce ki.
A shari'ance baya halatta wani mutum wanda ba waliyin mace ba ya ɗaura mata aure. Ra'ayin jumhurin malamai shine matar da aka ɗaura mata aure ba da izinin waliyinta ba babu aure. Saboda hadisin la nikaha illa bi waliyin, ba a yin aure sai da waliyi. Sannan kuma akwai ruwayan ma da ta zo cewar duk matar da aka aurar da ita ba da izinin waliyinta ba wannan auren ɓatacce ne.
Shi ma limamin masallacin Ihya'us Sunna da ke Gwammaja, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, ya ce wannan aure samsam bai yiwu ba, har ma ya ƙawata hujjarsa da hadisai muttafaqun alaihi.
Idan har aka ɗaura wa mace aure da wani mijin kuma ya zama ba mahaifinta ba ne ya aurar da ita ko ba waliyinta ba, to wannan aure bai yiwu ba. Dalili kuwa saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Tirmidhi da Abu Dawud da Ibn Majah, Sheikhul Albani ya inganta shi daga Ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace manzo Allah sama yana cewa duk macen da ta yi aure ba tare da izinin waliyinta ba, to aurenta bai yiwu ba, aurenta bai yiwu ba, aurenta bai yiwu ba.
Masararo, yau a nan za mu jingine wannan neman fatawa sai a tara a shirinmu na gaba za mu ji daga bakin wasu malaman. Yanzu kuwa sai batun ƙarin kuɗin makaranta na jami'o'in ƙasar nan, inda yanzu haka wasu jami'o'in suka fara ƙari na ninkin ba ninkin. Farfesa Abdulkadir Muhammad shine shugaban ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa shiyar Kano, ya ce yajin aikin watanni 8 da suka yi a baya har ta kai ya ja musu zagi daga wasu iyayen da malamai sun yi ne domin kaucewa zuwa wannan yanayi da ake ciki a yanzu. Kuma yanzu ma wannan ƙarin faso mun taɓu ne.
Waɗannan 'yan ƙare-ƙare da ake gani har yanzu ba fa a je inda ake tunanin zuwa ba ko inda gwamnati take tunanin zuwa ba. Saboda kuɗaɗen da shika ga ana cewa jami'o'i sun fara ƙarawa, kuɗaɗe ne da ake cewa service charges ne, kamar kuɗin jarabawa, kamar kuɗin ɗaki, kuɗin magani da wasu abubuwa. Yayin da aka zo aka fara sa kuɗaɗen tushen fee, kuɗaɗen sun tashi daga sama da 200,000 da ake magana sun tafi wajen 700,000 ko ma sama da haka.
Kwamar Awal na Dabo shine shugaban ƙungiyar ɗalibai na Jami'ar Bayero, ya ce a wannan yanayi galiban 'ya'yan talakawa ba za su iya karatu akan wannan ƙari ba, don haka za a samu ƙarin 'yan zaman banza waɗanda ba su iya zuwa jami'a ba.
So da dama daga cikin ɗalibanmu a daddafa ake karatun nan, kuma karatun nan ya zama dole, ilimi shine gishirin zaman rayuwa. Don haka idan dai aka ci gaba da tafiya a haka, so da dama daga cikin ɗalibai za su rasa daman yin wannan karatu. Shugabanci na NANS da sauransu mun fara tattaunawa akan ya za a bullo wa al'amarin, ta ya za mu taraya al'amarin, ina da ina za mu shige da fice mu ga an kawo sauƙi wa wannan al'amari.
Shi ma a nasa ɓangaren Dr. Mai Nasara Yakubu Kurfi da ke zaman shugaban sashen koyon aikin jarida a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya ce abin da suka hango kenan suka tafi yajin aiki, amma sai gashi abin ya zame musu ɗan zani.
Mutane da dama ba su gane manufar ita ƙungiyar malaman jami'a ba. Lokacin aka dinga cece kuce tsakanin ɗalibai da kuma iyayen ɗaliban da kuma ma mutane game gari, kusan an zo wurin kenan. In ka lura za a ga jami'o'i da dama ba ma wai ƙari kaɗan ba, kusan ana linkawa su uku. Misali, wanda suke biyan 40,000 yanzu zai koma 120,000, wanda suke biyan 100,000 yanzu zai koma 300,000 da wani abu. Saboda haka abin da ƙungiya ta hango kenan ta sa take ta rigima da gwamnati, 'ya'yan talakawa su samu yin ilimin jami'o'i.
Malam Mai Nasara Yakubu Kurfi kenan na Jami'ar Bayero da ke nan Kano.
Babban abin fargaba dai shine yanzu ma da ake biyan naira 30,000 zuwa 40,000, ɗaruruwan ɗalibai ne ke zuwa ana yi musu bara, balle kuma a ce yanzu za su ringa biyan naira 130,000 zuwa sama. Na san dai babu wanda ya tunanin za a iya samun irin waɗannan matsaloli a zamanin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda galiban talakawa ke yi masa kyakkyawan zato. Allah ya kyauta. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Kamar yadda aka sani dai, yanzu lokaci ne na zaɓe, kuma sau da dama mutane kan ta ƙarƙare su fito su yi zaɓen, amma waɗanda aka zaɓa sai su tafi su bar su da turin mota, kuma a tafi a bale su da hayaƙi. Haruna Yunusa Tsaure guda ne daga cikin jigajigan ƙungiyar Muryar Jama'ar Tsaure a ƙaramar hukumar Shanunu. Ya bayyana cewar hanyar su da ta tashi daga Shanunu zuwa Tsaure hanya ce mai matuƙar muhimmanci a gare su, amma sun yi kukan duniya an kasa gyara musu.
Abin da ya dawo mu shine hanyar mu da ta tashi tun daga Shanono zuwa garin namu shine Tsaure. Abun damun mu yake yi, ba mu da takamaimai hanya. Hanyar da in ana binta masu ciki ma yanzu ba su iya bi saboda wahalar da ake sha. Mace tana da ciki tana bin hanyar, haihuwa ma yawanci suke yi a hanyar saboda tsabar wahala. Shine muke ta kira da kuma korafi akan abubuwan da suke damun mu gaskiya.
Hakanan shi ma Nura Yawo Abubakar da ke zaman jami'in walwala na wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin Abba Yusuf Tsaure ya ce sun sha roƙo kan wannan matsala, amma galiban idan jami'an sun je neman hanyar sai a ba su tukuicin saniya su dawo su yi shiru.
Mun sha taro mu faɗa wa jagororinmu da ke tsakaninmu da su da yawa, sai su ɗauki kafa su je, in sun je sun faɗa, wani lokacin sai dai su dawo a ba su katotan sa. Su kasan mutumin ƙauye da sa, sai dai a ba su katotan sa. To matsalar da ke faruwa, sun zo sun ɗauki jagororin da ba su yi ma karatu, ballantana a ce za a ba su aiki da za su dogara da kansu, bayan mu kuma ga korafin da muka tura su kai mata. Wannan abu yana ci mana tuwa ƙwarya gaskiya.
Matasan sun ce akwai ɗan asalin yankin mai suna Abba Yusuf Tsaure wanda shine ke ƙoƙari wajen ganin ci gaban garin na Tsaure. Daga birnin Lagos kuma an cafke ɗan sandan nan da ya saki kunaman bindigarsa akan wata lauya wacce ta rasu nan take. Wakilinmu Ahmad Salisu Bacirawa yana da cikakken bayani.
Al'amarin ya faru ne a jihar Legas, inda ake zargin mataimakin sufurtandan 'yan sandan da laifin hallaka lauyar mai suna Bola Lerashin. Shaidun gani da ido sun bayyana cewar lamarin ya afku ne lokacin da marigayyar take tare da 'yar uwarta bayan wasu daga gidan abinci. Yayin da suke kan hanyar zuwa gida ne sai 'yan sandan suka yi yunkurin tsayar da su. To sai dai ɗan sandan mai mukamin mataimakin sufurtanda ya yi ƙoƙarin harbin motar da suke ciki, inda harsashin ya wuce ya samu marigayyar. Tuni dai aka garzaya da ita zuwa asibiti, inda likitoci suka tabbatar da mutuwarta. SP Benjamin Hundeyin shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Legas, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce tuni rundunar 'yan sanda ta cafke wanda ake zargi tare da abokan aikinsa guda biyu, inda yanzu haka suke babban sashin binciken manyan laifuka domin faɗaɗa bincike don gano musabbabin wannan al'amari.
To Allah ya kiyaye gaba. Yayin da duniya ta yi ca akan ɗan wasan ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo, budurwarsa ta fito ƙarara ta bayyana cewar tana mamakin yadda mutane ke daga ta wasu maƙiya suna caccaka saurayin nata. Don kwa yawanci ana yi masa wannan caccaka ne saboda wasu aƙidu da yake da su. Ga wakiliyarmu Bara'atu Idris Garkuwa da ƙarin bayani.
Georgina Rodriguez ta bayyana cewar ta lura da yadda mutane suke wa Ronaldo ca tun bayan da abokan hamayyarsa Messi ya lashe kofin duniya. Ta ce abin yana bata mamaki saboda dalilan da ta wassafa. Ta ce Ronaldo ya zaɓi ya sayar da takalminsa na zinare wato Golden Boot wanda ya lashe a shekarar 2011, inda aka sayar da shi dala miliyan 1.600. Kuma kacokan ya bayar da kuɗaɗen kyauta domin gina makarantu a yankin Gaza. Ta ce Ronaldo ya ce yana matuƙar ƙaunar addinin Musulunci, shi ya sa ma yake cewar yawancin baƙaƙen maganganun da ake yaɗawa akan addini ba gaskiya ba ne. A shekarar 2016, Ronaldo ya aike da saƙon murya ga ƙananan yaran da rikicin ƙasar Siriya ya ritsa da su. Yana mai cewar ku ne gwanayena kuma ina tare da ku. Haka kuma ya bayar da tallafin maƙudan kuɗaɗe domin tallafa musu, kuma ya ce kada a bayyana. Kafin a fara buga gasar kofin duniya ta bana, Ronaldo ya ƙi amincewa ya saka tambarin goyon bayan 'yan luwaɗi da maɗigo, ya kuma ce ya shirya karɓar duk hukuncin da zai biyo baya.
To an gaishe ki Garkuwa. Kamar mai sallama ga takardar neman taimako ta Mustapha Sala Kanwa wanda ke neman cikon naira 25,000 na aiki da za a yi masa asibitin koyarwa na Malami Kano.
Sai kuma takardar neman taimako ta Maimuna Bala Nono, wacce za a yi wa aiki a asibitin koyarwa na Malami ne Kano bisa wata lalura da ta ce ta dame ta, kuma gashi kuɗin su ya ƙare a asibiti, ana neman sallama su ba a kai ga yi mata aiki ba. Da haka take roƙon bayan Allah a taimaka mata da wannan kuɗi naira 60,000. Sai kuma labaran Bello Duka Wuya, wanda shi kuma ke neman kuɗin aikin idanu naira 30,000, wanda ya ce asibitin ma na Maka Clinic ragi suka yi masa ganin halin da yake ciki, kuma suka ce matuƙar ba an yi aikin ba to fa matsalar za ta iya shafar ɗaya idan a yi mai ɗungurungun wai haihuwa da hanji. Da haka shi ma yake roƙon bayan Allah a taimake shi a ceto rayuwarsa da kuɗin aikin da asibitin suka buƙata naira 30,000. Haka kuma muna kiran Mustapha Ibrahim daga asibitin AKTH da Ilyasu Abba daga asibitin Muhammad Jidda da ke Kuroda da Ilyasu Mustapha Abdulkadir wanda za a yi wa aiki a asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam, da Hajara Abdulkadir Yunusa wacce ita ma za a yi mata aiki a asibitin koyarwa na Malami na Kano, da Ishaq Balagon Maja wanda shi ma za a yi masa aiki a asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam. Dukkaninsu idan sun ji sai su shigo a gobe da misalin ƙarfe 12 na rana. Gidauniyar tallafawa mabukata da marasa lafiya da marasa galiyu ta marigayi Sule Galadima Garo ta ji kokensu ta kuma share musu hawaye. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ji kan marigayi Sule Galadima Garo, ya albarkaci zuri'arsa, ya albarkaci bayansa, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidansa. Duka duka kuma da wannan ne shirin zai dasa aya a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdullah, Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Bashir Sharfaɗi, Abdurrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdurrahman Ado Baba da Muhammad Abba Abdullahi suka sarrafa na'ura domin sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama.